Don Allah nake roƙon samari, ku kwantar da hankalinku. Wancan wanda nake bamu labari ɗazu mai cewa a masallaci ko ya koma hannun samari, maganarsa ta ɗaya ce. Ta biyun cewa yayi, tunda na zo magana akan munasabarta, ni ya zo wuri na ke tambaya, ya halatta su riƙa bibiyar laifukan mutane idan sun ga mutum ba mutumin kirki ba ne su ta yaɗawa? Na ce kamar yaya, wani irin mutum? Sai ce haka kawai dai za ka samu wasu mutane mu mun san ba masu gaskiya ba ne, kuma azzalumai ne, kuma maƙaryata ne. To ya kamata mu gaya wa mutane cewa su wane maƙaryata ne. Na ce to kai ɗin wa ya aiko ka kai haka? To sai na fahimci yaro ne ƙarami bai kai 20 ba. Sai na fahimci tasirin wannan social media da abubuwan da ake faɗa, tunda ya taso ya ga ana shi ya ɗauka wannan norm ne, tsari ne da haka ya kamata a tafi a kansa. Haka a nutse yake ya zo neman fatawa cewa a ci gaba da yin haka ko yaya. Na ce ni da na ɗauka irin ma'aikatan security ne, ce aiki kake a security ko kuma? Sai ce a'a. Na ce to a ina za ka yaɗa? Wai a je a gaya wa wanda abun. Na ce kana nufin ka je ka gaya wanda abun ya shafa ko shugabannin gari a ɗau mataki akan wani? Ce a'a, kawai dai mu gaya mutane a social media don a san halin wani. Na ce da Allah to kwantar da hankalinka. Na ce ya sunanka da me ya faɗa? Na ce to don Allah a ina kake, matakin karatu duk ya gaya ma. Na ce to don Allah ina roƙonka ka je ka nutsu ka kwantar da hankalinka ka shiga harkar karatu. Tunda ɗalibi ne kai to ka ci gaba da karatunka na boko kuma yake. To kuma kana neman ilimin addini ma ka je gun malamai ka riƙa tambaya. Amma wannan aikin da kake neman izininsa to haramun ne ka yi shi. Ban ba shi ƙofar sassauci ba, haramun ne ka yi wannan aiki. Na karanto masa ayoyi, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ko duka ayoyin suratu al-hujurat nan. Nace wannan kaga maganar Allah kenan. Allah ya hana tajassusi da bin diddigi a nemo laifin mutane. Don haka don Allah samari, wannan hanyar na cin mutuncin mutane a Facebook ɗin nan bata halatta ba, bata halatta ba, bata halatta ba. Kuma malamai da kuke da ɗalibai wanda suke da rai, don Allah ku ji tsoron Allah, ku ɗora ɗalibanku akan alal aƙalla in ba za a yi wani ra'ayi ba to a yi tahammulin a bar shi ya tafi a yi raddi na ilimi, a tara hujjoji, a yi bayani cikin ladabi. In an ce ladabi ba ana nufin kai respecting ra'ayin kafirci ba, ba ka yadda da abu ba, ba ce ka yadda da shi ba, amma dai duk wanda za ka yi magana da shi kai masa magana ta sassautawa. Duk kafircin mutum a duniya bai kai Fir'auna ba, amma Allah ya gaya wa Annabi Musa ya masa magana a hankali. Tun haka ni ina mamakin yadda mutum malami ko mai dangana kansa ga ilimi kuma a ce aikinsa shine zagi da cin mutunci. Ka kira sunan mutum ya kai wani maƙaryaci, ya kai wani macuci, ya kai kuma wai mutum so kake wai ya tuba ya bar hanyar da ba daidai ba ce ya zo ya bi irin naka. Ai kai ma baka kyauta wa kanka ba. Shi ko ita nasiha ma'anarta ba ita ce in gaya ma ra'ayina kuma dole sai ka bi ba. Ba ka da ikon ka yi fardin ra'ayinka akan mutum. Kowa yana da fahimta akan wasu abubuwa, kuma yadda ka fahimci abu ba lalle ni in fahimta haka ba. Sai ka ga wani wai in ya zagi wani, wai kai ma in baka zage shi ba to akwai tuhumar imanin ka, kai ma akwai matsala. Shikenan sai mu koma ibadar mu zagi da cin mutunci. In wani ya yi hukunci cewa wani dan bidi'a ne, to kai ma in baka ce dan bidi'a bane kai ma ka zama dan bidi'a. Kai a matsayinka nawa zaka dora wannan a matsayin shine shari'a? Allah ne in ya ce wane kafiri, to in baka ce kafiri ba sai ka kafirta, saboda hukuncin Allah dole a karɓa. Amma kai hukuncinka da ijtihadinka akan wani malami babu yadda za ka dora mutane cewa dole a bi shi. Wannan hanya ce ita ma ta yan bidi'a. Don Allah samari, ku kwantar da hankalinku, ku yi addini bisa ladabi. Ba ka samun wannan abun a gun wasu waɗanda game da kuke cewa, sorry to say, tsakani da Allah, waɗanda suke sun bi tarbiyya ta A gun malaman soro suka yi karatu ko sufaye, ba ka samun wannan abun a tsakaninsu. Sai wanda suke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kawai ba a yi karatun ta hanyar ladabi ba, karatun kowa a raha ya same shi. Ka zo masallaci an gaya maka kaza da kaza, wannan hadisin ba dai ba ne, wannan ya ce Imam Maliku ma ya kuskure a nan, wannan ya ce Ibnu Hazmin kaza da kaza, wannan ya ce kaza da kaza da kaza. Haka aka tashi ana ji, haka malaman da suka koya muku suka koyar. Shi yasa mutane suka tashi haka kawai, kowa ba shi da mutunci. Wallahi ba wannan ba ita ce hanyar karatun addini ba, ba ita ce hanyar karatun addini ba. Ai ko ba komai kana so in ka karɓi, in kai magana a karɓe ta. Ina ce saboda tausayi kake nasihar, kai kana kan daidai, wani kuma yana kan ba daidai ba, so kake ya bar ba daidai ɗin nan ba, ya zo irin naka. Alal aƙalla in bai dawo sunnar Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, ya zo irin kama. In ya zama irin kama kai din a matsayin mai bin sunna, ai ka ci nasara. To ya za in zo in zama irin ka bayan ka zazzage ni, ka ci min mutunci? Ya jama'a, ya ahlus sunnati, ya ahlus sunna, yan izala, salafiyun, duk wanda suke ya ɗaukar wannan sunaye, don girman Allah ku gane, wallahi hanyar annabawa ta da'awa ba ita ce wannan da kuke yi ba. Tsakani da Allah, zagi da cin mutunci bai taɓa zama hanyar da za a kira mutane ba. Kuma har sai idan wata rana zagin ya dawo kanka za ka fahimci haka. In kuma ka zauna har sai wannan ranar, to ba kai hankali ba. In dai har yanzu ba za ka gane Ƙur'ani bai koya ma zagi ba, hadisi bai koya ma zagi ba, malaminka ne koya ma zagi, kuma ka kasa bambance tsakanin Ƙur'ani da hadisi da malaminka. Wasu har uslubin da malamin su ma yake magana har shi ake kokoya. An bar hanyar manzon Allah, amma ana bin wani malami. Ai ta dawo da bidiyoyi, ya ce kaza, ya ce kaza, kai ka ɗauka shine mai hukunci akan kowa a duniyan nan. Wannan abin gaskiya kuskure ne, kuma bai halatta malaman sunna su karɓi wannan zancen ba. A tsaya a tarbiyyantar da ɗalibai, a ilmantar da su ilimi. Duk wanda zai koya ma zagi, tashi ka bar shi ya ci gaba da zagi, ka je ka yi karatu. An fahimci wannan abu? Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke. Kun sa mun shiga wani zancen daban. Allah sa ya zama mana mai amfani. Wannan iya abin da ya shafi waɗannan tambayoyi kenan.